Subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu wanda muke karanto muku littafi mai suna Zara 'yar Amana, wanda FA ta Ya'u ta rubuta shi. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Zara ta kammala makarantarta har za a yi aurenta da Ismail, inda Furrai ta ce in dai tana raye ba za a yi auren nan ba, har ta rinƙa bin malamai, idan mai sauraro bai manta ba. Daga ƙarshe dai aikinta bai ci ba, har suka je suka gaya wa uwar Ismail cewa Zara fa ba 'yar halak ba ce ba. To, har in bai sauraro bai manta ba, ana hakan dai har babu Ismail ta zo daga ƙauyen da take, har ta zo ta ciwa Zara mutunci. Takanas ta je gidan su Zaran ta wanke ta tas, Umma na zuga ta. Ita dai Zara bata ce da kowa komai ba, sai kuka take. Ganin dai da gaske baban Ismail yake ba zai fasa auren ba, ya sa ta kira Ismail ta ce, ka sani wallahi ko bayan raina in ka auri yarinyar nan wallahi ban yafe maka ba. Yanzu ma in ka aure ta wallahi sai na tsine maka. Wallahi ka gani na rantse. Yana kuka yana ba ta haƙuri. Ina ba ma ta kanshi take ba. Ta kwana bata ma kwana a unguwar ba. Ala dole Ismail ya samu mahaifinsa kan ya fasa auren, a yi haƙuri. Juyin duniya aka yi da shi akan ya faɗi dalili. To, amma ya shiru. To wallahi ba za ka mai da ni ƙaramin mutum ba. In dai babu wani dalili wallahi sai an yi. Nan fa ya faɗa masa komai. Ita Kubura abinta da kanta kenan. Ita Kubura da kanta ta faɗi wannan kenan. Ba komai. Zan samu mahaifin yarinyar. To baba, na gode. A bar mata kayan ma kar a karɓo. Na bar mata. Ya ce to shikenan, Allah ya maka albarka. Ko da ya samu malam ya fuskance shi. Kar ka ji komai, ba abin da zai samu alaƙar mu. Ka san mata sai haƙuri. Kaya kuma ku zo ku karɓa. Ba komai wallahi, ai ya riga ya bar mata. To shikenan, Allah ya saka da alkhairi. Nasiha sosai malam ya yi wa Zara kafin ya faɗa mata abin da ya faru. Ai kuwa bata gama sauraron abin da yake faɗa ba, ta ji komai ya ɗauke mata, sai ganin da ta yi ruf ta faɗi. Subhanallahi, ya kanta Zara'u, Zara'u. Da sauri ya ɗebo ruwa ya shafa mata a fuska kamar sau uku, sannan ta saki ajiyar zuciya. Idonta ta ɗora a kan baban nata, ta faɗa a jikinsa tana kuka. Don Allah baba, kar ka faɗa min mafarki nake. Ya ɗago ta, Zara'u na, kar ki bani kunya mana. Ke fa mutum ce da na san ki mai tawassali, ki yi haƙuri. Daman Allah ya yi, Ismail ba mijinki ba ne, ki cire shi a ranki. Allah zai kawo miki wanda ya fi shi. Ta share hawayenta. Anya kuwa akwai wanda ya fi Ismail? Kul, ki daina faɗin haka, kin ji ko? In aka ce Allah ba a kawo komai, kin ji? To baba, yauwa Zara. Ko da Ismail ya zo gidan su Zara, ƙin fitowa ta da ƙyar malam ya sa ta fito. Yadda Ismail ya ganta ba ƙaramin tausayinta ya yi ba, kamar ya bijirewa ummansa. Amma haka ya haƙura, ba su yi wani hira ba. Sai dai haƙuri da ya ta bata, tana kuka yana yi. Duk dauriyarsa haka suka rabu, tana ganinsa har ya bar lungun nasu. Dan a ƙafa ya zo yana dan a ƙasa ya zo yana ɓarin kuka. Abin da ya faru ya sanya Zara cire batun makaranta a ranta, don ta san dama shine zai samo mata makaranta. Duk ta bi ta rame ta ƙare ta yi baƙi, ta cire Ismail a ranta.
Wata 3 da yin haka, Za'im ya zo hutu don ya je Abuja can gidansu da yake a can yake karatu, ya tausaya ma Zara, nan yake tambayar ta wace makaranta ce take so, ta ce ai ta haƙura da karatu. Haka ya yi mata nasiha ya karɓi takardunta, kankace mai an samo mata Health Technology. Fara zuwanta makaranta da yadda suke cuɗanya da jama'a ya sa ta fara cire komai a ranta, don dama har da kaɗaici. Duk da karatun ba na wasa ba ne, amma Zaran ta fi kyan gani, ta yi kyan gani, ta yi ƙiba fiye da kwanakin da suka wuce. Take aka fara saida fom ɗin JAMB, Muhammad ya sai mata lokaci na yi ta je ta zana, ta yi sa'a kuwa ta samu, ta yi ta murna sosai. Kasantuwar har yanzu Muhammad baya aiki, ya sa Umma ba ta taɓa tunanin karatu wata hanya ce ta ci gaban mace ba, don danginsu duk suna ƙauye. Ita a ganinta ci gaban mace ta auri miji mai kuɗi, hakan ya sa bata yi yunƙurin hana Muhammad yi wa Zara hidimar karatunta ba. Zara tana son makaranta, burinta a kullum a ce jarabawarsu don ta ji ita ba burin don ta ji saboda tana da burin zuwa university. Ko da aka kafe exam ɗinsu babu sunan Zara, wato bata ci ba. Ai kuwa ta yi kuka kamar mai. Muhammad ya yi mata nasiha har ta haƙura. Ko da aka fara ba da admission a BUK, ta yi sa'a sun ba ta abin da ta nema, wato MBBS. Karatu ya kankama, ta yi alƙawarin ba za ta kuma barin damuwa ta sanya ta ta faɗi a karatunta ba. Komai komai tare suke da Zakiya wadda take Biology Chemistry, tare suka yi firamare a unguwarsu ɗaya. Sai Zafira wadda take Lab Science, duk rintsi tare suke zuwa tare suke komawa. Yau Zafira ba za ta zo ba don dama ita take kawo su Zakiya ta tafi cafeteria don cin abinci. Ita kuwa azumi take, ba za ta iya raka ta ba. Zaune take tana bin ɗaliban da ke shawagi da kallo, iska mai daɗi na kaɗa ta, har ba ta san sa'ad da take sakin murmushi wanda ke ƙara ma fuskarta kyau. Kamar an ce ɗaga idonki, wani matashin saurayi ta hango ya nufo inda take. Kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da kallon jama'a don zatonta ba nan ya yo ba. Ƙamshin turarensa mai ratsa zuciya ya ɗauki hancinta, ta yi saurin ɗago kai, ai kuwa ya yi sa'a suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi, ta yi saurin ɗauke idonta. "Sannu ko?" ya ce da ita, "Ko zan iya zama?" "Me zai hana?" Da alamar ƙanwar tawa ba ta da rowa. Ta murmusa, gefen kumatunta ya ƙara lotsawa. A hankali ya faɗi, "Subhanallah, shi bai taɓa ganin Black Beauty ba sai yau." Ita ɗin Zara fara ce, ba fara ba ce, za mu iya ce ma baƙa ce mai matsanancin tsayi, mai matsakaicin tsayi, don ba za a kira ta doguwa ba, kuma ba za a kira ta gajeriya ba, mai yalwataccen gashin kai da na ido. Gashin girarta a kwance kamar an zana mata. Idanunta daidai wanda suka dace da fuskarta. Ba ta cika hanci ba, sai dai ya dace da siririyar fuskarta. Bakinta ɗan ƙarami wanda bai cika son magana ba. Gashinta baƙi ne siɗik wanda yake har goshi.
In har ba ta ɗauro ɗankwali ba, in dai ba ta ɗaura ɗankwali har gaban goshi ba, sai ka gan shi. Shirin da suka ɗan yi ne, ya ce, "Ba ki faɗan sunanki ba." Ta yi dariya. Ta yi dariya, "Baka tambaye ni ba, yanzu to na tambaye ki. Sunana Zara'u Suleiman Jafar." "What?" Ya faɗa. Ta yi saurin kallonsa, ya ɗaga mata gira. "Ni suna na Jafar Muhammad Suleiman." Ta yi dariya, "Haba, ko da na ji ashe kakala ne, shi ya sa ka ishe ni da magana." "Au, isarki ma nai?" "Eh man, tun da ka zo nan kake ta zuba kamar rediyo. Kin manta TV ne." Ta yi dariya, "Na ga alama, amma dai ke sabuwar ɗaliba ce. Wane faculty kike?" "Medicine." "Wane course?" "Medicine." "Masha Allah, abin da kullum nake son na ga mata na karantawa." Ta yi dariya, "Kai wane course ne?" Ya ce, "Biology Chemistry. Na yi digiri yanzu. Ina masters ɗina ne a nan." Kafin ta yi magana, Zakiya ta ƙaraso gurin. Ta yi magana, "Shi ne kina kallo za mu shiga lecture ko ki kira ni ko don wulaƙanci?" "Yi haƙuri, ban kula ba." "Eh, ai ba kya kula ba, tunda kina soyewa. Ke fa ba ki da mutunci." Ta yi dariya, Har yanzu ma ba ni da ta. Ta yi dariya, ta juya ga Jafar. "Yi haƙuri, ina ta zuwa. Yi haƙuri, na zo ba mu gaisa ba." "Ai ba komai. Na zata ma baki ganni ba tunda na taho. Kai na hango don ban ɗaga kai ba. Na san ba lallai in ganta ba. Bai zama lallai in ganta ba. Ka haska ta ai." Yayi dariya, "Ko dai ta haska ni?" Suka yi dariya baki ɗaya. "Kin gani na wuce." Ya juya ya ga Zara. "Kai, wannan friend ɗin taki 'yar chapter ce. Ya sunanta?" "Zakiya. Amma ba course ɗaya kuke ba." "Me yasa ka tambaya?" "Na ga ta ce ta tafi lecture, ke kina zaune." Ta yi dariya. "Eh, ita tana bio chemistry ne." Ya kaɗa kai, "Bari na wuce to, sai an jima." Inda sabo ta saba, in ba su da lecture ko suna jiran ɗaya a nan suke zama. In sun zauna ba sa shiga sabgar kowa har ya kai suna hira da duk wanda ya zo. Yanayin yadda Jafar yake nuna kulawarsa a kansu, duk abin ya shige musu duhu. Yana ƙoƙarin fitar da su haske, ya sa suke kiransa yaya. Baya nuna bambanci, yadda yake wasa da dariya da Zara, haka yake yi da Zakiya da Zafira. Ba za ka taɓa cewa ga wadda yake so a cikinsu ba. Zakiya yake koya wa karatu. Ta kai ta kawo in ba su da lecture zama suke su ji karatun da yake mata, don ba ƙarya ya iya koyarwa. Duk irin gorin shegiya da Umma ke mata, ba ta taɓa yadda ita shegiyar ba ce. Don kullum Baba cikin kare ta yake, shi ne babanta, ba ta taɓa yadda ita ɗin ba ɗiyarsa ba ce. Ko fasa aurenta da Ismail, ce mata yayi mahaifiyarsa ce ba ta so don ta ma ɗanta mata. Abu ɗaya da ta sani, ta yi ma kanta alƙawarin cire duk wani namiji a ranta da rayuwarta, ko waye kai, duk yadda kuke kana kawo mata batun soyayya kun ɓata. Juyi kawai yake, ya kasa bacci. In ya rufe idonsa, Zara yake gani tana sakar masa tattaushan murmushinta. A kullum ya tunkare ta da batun da ke ransa, sai ya ga tana masa wani kwarjini. Kullum ji yake sonta na ƙaruwa cikin ransa. Zumbur ya miƙe daga kwanciyar da ya don tunawa da ya da hirarsu da Mubarak. Wataƙila ma kana nan kana haukanka, ita tana can tana da wanda take so. Kana nan kana ta faman kiranta, nan tana ta faman kiranka da yaya, wai kai a wayo za ka yi ruining ɗin love ɗinta. Sai dai ka ganta da sai dai ka ji labarin mijin aurenta. Ina, ba zai yiwu ba. Ya ɗauko wayarsa cike da ƙwarin gwiwa. Yau zan faɗa mata. Yau zan faɗa mata na huta. Ya danna kira, yana ji ya fara shiga, ya gyara zama gami da ƙanƙame wayarsa. Kunnensa da wayar da ƙanƙame wayarsa da ya sa a kunnensa. Kai ka ce in bai haka ba, ba za a jiyo mai take cewa ba. Har kiran ya katse ba ta ɗaga ba. Ai kuwa a karo na biyu ya ƙara gwada, sai ya ji aka ce, sai ya ji an yi tsaki. Ya ga ai kuwa a karo na biyu ya ƙara bugawa ba a ɗaga ba, ya yi tsaki gami da faɗawa gado ya shiga tunani. Ƙarar wayarsa ya ji, kwanciyar da ya ji daɗinta, don haka bai jin zai wani tashi ɗauka. Ya Jafar, jiya ka kira ni bana kusa. Na zo da gudu ɗaukan wayan ta faɗi, ni kuma na kuma biyo kiran ka ƙi ɗauka. A yi min afuwa. Ya yi dariya. Daman ba a riƙe ki ba. Suka kama wata firar. Mutuncin su Zahra da Jafar mutunci ne mai ƙarfi wanda duk mai hira da su ya san da wannan mutunci. Tunani tuna ya san da wannan mutunci. Tuni mutuncin nasu ya shafi Muhammad da Za'im don sun zama abokai, duk da Jafar da Za'im ba su taɓa ganin juna ba. Hakan bai sa sun kasa gaisawa a waya ba. Balle kuma shi mai uban gayyar, babu wanda bai san da zaman 'yan matan ba a gidansu, musamman Zara. Yau ba su da lecture, don haka ta roƙi malam tana son zuwa gidan su Za'im don yin weekend. Malam bai hana ta ba, don inda sabo tun tana ƙarama take zuwa. A ƙofar gidan ɗan sahu ya sauke ta. Malam, wato kakan Za'im, yana ƙofar gida kamar koyaushe. In dai yamma ta yi, a nan za ka gan shi yana jan carbi. Yana ganin ta ya washe baki, ita ma ta saki fuskarta, ta durƙusa ta gaishe shi kafin ta ce, "Ɗan tsoho, ana nan ana kwashe lada. To ya ranki, so kike in mace ko don kar ki auru?" Tsoho, ai kai mutuwa ba yanzu ba. Sai mun ai kai mutuwa ba yanzu ba. Sai mun mace mun barka gadin duniya. Yayi dariya. Wane rufa min asiri da gadin duniya? Ai kai ɗin ne baka son mutuwa. In ba gadin duniya ba me za ka yi? To ko istighfari ɗin da kai ma ai ya isa. Yayi dariya. In zan shekara 1000 ina yi ai bai isa ba. Baba kenan, wa ya ganka da shekara 1000 tab yanƙwani. Ta yi dariya. Bata jira amsarsa ba. Ta yi ciki, bari na je gun ɗaya tsohuwar, kar ta ce in koma. Ya bi ta da kallo yana dariya. Ya rasa me yasa yana son yarinyar nan, sun saba sosai tun tana ƙarama. Yake janta a jiki. Da sallama ta shigo, da Ladidi suka yi kicibis. Bayan sun gaisa, take tambayar ta ina Hajiya? Tana sama. Kaɗa kai tai sama dan fim ɗin da aka kawo. Ta tambayi Ladidi ina Hajiya, ta ce tana sama. Ta kaɗa kai tai zamanta a nan. Dan fim ɗin da mutanen suke kallo, Zara tana son shi. Au Zara, ke ce kika zo? Shine ba za ki iya ƙarasowa saman mu gaisa ba? Ai ke ce mutum ya tsufa amma kullum yana sama. Gashi ana wannan fim ɗin shine na zauna nake kalla. Ko da na ji, ai ke duk inda Indiyawa suke kina nan. Tai dariya. Allah ba haka ba ne. Saman ne ba zan iya hawa ba.
Yi min shiru, mutum sai son jikin tsiya. In ba ka motsa jikinka ai cuta ce za ta kama ka. Wace cuta? Sai dai ƙarama. Wace cuta? Sai dai ka rame. Da a ce ka rame ai gara a ce ka yi ƙiba. Iye, lallai ni da a ce ba karatun nan lafiya kike ba. Da ba karatun lafiya kike yi ba Zara, da an ga shirme a hakan ma. Maimakon ki dinga abin da zai ciyar da lafiyar ki ci gaba, kin bar son jiki sai zai cuce ki. Ka ga su kaka kenan. Ni zo ki haɗan kayan nan da su, gobe Alhaji zai tafi shago. Dudu, Alhaji ya tsufa, 'ya'yansa sun taso. Komai da hakan bai sa ya sa zuciyarsa ta mutu ba. Kullum yana zuwa shago da Za'im, sannan su tafi tare don ya jira sai wani shi da Za'im suke tafiya. Tun da Za'im ya zo hutu kullum yana gidan su Zara suna shan fira. Duk irin abin da Umma ke mai bai kulawa. Yau ma kam suna hanyarsu ne na zuwa makaranta, don yau ce za a fara. Zafira ce, Zafira ta Zafira don yau shi ne zai kai su makaranta. Zafira ce suna tafiya suna hirarsu gwanin ban sha'awa. Zara ce a gaba, Zafira da Zakiya a baya. Tun kunnowarsu arena ɗin a kan idon Jafar, karaf ya ɗora idonsu kan Zaran da ke dariya, hankalinsa in yayi dubu ya tashi, wani kishi ya cika masa rai. Sai da suka ɗan jima a motar kamar ba za su fito ba, sannan Zafira da Zakiya suka fito suna dariya. Ita kuwa Zara ta kafe ta ƙi fitowa, wai ita ba a nan Zafira ke sauke ta ba. Shi kuma ya ce wallahi ba inda zai ƙara. Jin ya rantse su Zakiya suka fito. Jin ya rantse ya sa su Zakiya suka fito. Fitowa ya zo ɓarin da take ya buɗe gami da ɗan durƙusawa. "Haba ƙanwas, please ki fito, kin ga na rantse." Ta juyar da kai gami da maƙalewa alamar a'a. Ya kaikaici idonta ya mata gwalo karaf a idonta. Aiko ta ce ba za ta fito ba. Ya yi saurin durƙusawa yana ya kama kunnensa, "Please, kin ga na rantse." Ta yi dariya, "Daga yau sai ka daina sauran rantsuwa." Jafar yana daga nesa bai jin abin da suke faɗi, sai dai idonsa na hango masa drama ɗin da suke. Idonsa suka kaɗa suka yi jajir, lallai yarinyar nan ta raina mai wayo. Lallai yarinyar nan ta raina mai wayo, ba ma ta san abin da yake ba, ita tana can da wani. Ita tana can da wani. To ki yi haƙuri, na miki alƙawari zan baki chocolate. Ta ce promise? Ya ce eh, tana dariya. Tana fitowa ya yi sauri ya rufe ƙofarsa. Can suka hango Jafar zai juya, da sauri ta yi gunsa, "Ya Jafar," ta ƙwalla masa kira kamar kar ya tsaya. Zuciyarsa ta ce jarumi ta ce kamar kar ya tsaya, zuciyarsa ta ce zamto jarumi mana. Ta ƙaraso, "Don Allah ka zo ku gaisa da wana, in ka je ka gani." To ba za ni ba wallahi, sai ka je. Sun saba da wasa, yau sai ya ji yarinyar nan ta ba shi haushi, ta ma raina masa hankali, wato har tana da ƙwarin gwiwar nuna masa masoyinta. Ni na ja ma kaina, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Bai san maganar ta fito fili ba, don haka ya yi maza na bin bayanta. Kawai sai ta basar ita ma da ta ji. Ya Jafar, ba ka son ku gaisa da ya Za'im ɗin ne? Sai ya ji duk kunya ta rufe shi. Me yasa ya cika garaje? Ya dariya, haba ni ba Ni ban isa ba, ni ban isa ban ƙi zuwa. Gurin suka nufa. Su Za'im suka ƙaraso, ya miƙa masa hannu. Jafar Za'im ya zo ya miƙa wa Jafar hannu ko ya miƙa wa Jafar hannu. Eh, ai na gane ka. Ka gane ni? Eh, na gane ka ai. Me yasa ƙannan nan nawa sun ce kai fari ne, ya Mubarak baƙi? Kaga in aka ce za a haɗa mu zan gano, tunda ku ne kawai friend nasu. Yayi dariya, ina Mubarak ɗin? Shi an ce baƙi ne kamar 'yar didduma, kamar 'yar duniyar mu. Zara ta san da ita yake. Ta san da ita yake. Daɗinta ma mai faɗin ɗan duna ne. Oho dai na fi wasu, ko ba haka ba Jafar? Suka yi dariya baki ɗaya. Abu kamar wasa, Zara ta rasa me yasa take jin zafin mata idan ta gansu da Jafar, ko da kuwa a da tana ganin su tare. Kowa ba ta son a ce baya kusa da ita suna hira. To wai me hakan ke nufi? Ta tambayi kanta. San shi kike yi? Kishinsa kike yi? Zuciyarta ta bata amsa. Ita dai ba zai yiwu ba ta fito a fili ta faɗa hakan. To masu sauraro, ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya a cikin wannan littafi. Shin Za'im ne zai auri Zara, ko kuma Jafar ne, ko kuma Muhammad? Ga wanda suke sababbin zuwa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta ku yi share ɗin wannan bidiyo ɗin. Na gode, sai anjima.